Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
So a cikin jini ya sauka, ki kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
So a cikin jini ya sauka, ka kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce likitoci suka yi ta faman auna Baffa da kuma Inno, a inda tuni suka tabbatar da cewar sun riga mu gidan gaskiya. Zainab kam ta yi nasarar farkawa, nan take ta hau kuka tana faɗin za ta mutu, tana ta faman kiran Inno da kuma Baffa. Haka likitan ya fito ya shaida musu cewar tsofaffin nan fa tuni suka rasu, sai dai su yi haƙuri. Daga haka ya wuce ya bar su a wurin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ismail kuka ya fashe da shi ya faɗa jikin Baba Yawale, da shi ma yake kuka rashin babban amininsa na ƙwarai a rayuwarsa. Jama'a 'yan unguwa su ma da suka zazzo asibitin, banda share hawaye babu abin da suke yi. Sun yi rashin mutanen kirki, akan dole suka haƙura, aka ɗauko gawar su Baffa aka dawo da ita gida. Zainab da Ismail kamar ba a hayyacinsu suke ba. Da ƙyar Baba Yawale ya yi ta nusar da su, sannan suka daina kukan. Suka kwana a zaune, washe gari ta kama ranar Talata, aka sallaci gawarwakin guda biyu, aka je aka rufe su. Dan Ismail yana ganin yadda aka kamo Baffa aka saka a cikin rami, zubewa a ƙasa yayi a sume. Muktar ma bai san lokacin da ya fashe da kuka ba a karo na farko, ganin da ya cewa da gaske dai su Baffan sun tafi sun bar shi. Amma duk halin nan da ake ciki ko magana bata haɗa shi da Ismail ba. Ai da ƙyar aka samu Ismail ya farka, sannan aka juyo da makarar su Baffa bayan addu'o'in da dubban jama'ar suka yi tabinsu da ita. Abin mamaki baya ƙarewa a duniya. Dama Hausawa suka ce idan da rai a jikinka to fa kana da sauran kallo. Ana dawowa gida, Muktar ya ƙi zama a ƙofar gidan Ismail saboda zafin ƙiyayyar da ke tsakaninsu. Sai dai kawai ya sa aka ɗaura masa ƙaton tamfal a harabar ƙofar gidansa. Shi da mutanensa, a nan shi ma ya nasa zaman ya dinga karɓar gaisuwa. Inda zaman ya kasance guda biyu kenan, da na ɓangaren Ismail da kuma na ɓangaren Muktar. Ikon Allah, duniya kenan. Wai a ce ‘yan uwa ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, amma a ce mace ta shiga tsakaninsu. Haka aka yi ta fito da abinci kala-kala daga gidan Muktar, da su lemuka iri daban-daban, kai ka ce biki ake yi. Mutanen da ke zaune a ƙofar gidan Ismail suka yi ta komawa ƙofar gidan Muktar, saboda shi Ismail abincin da aka kawo a nasa ƙofar gidan ba wani abincin ku zo mu gani ba ne. Haka sai da aka yi kwana 7 ana zaman makoki, sannan aka daina zaman. Sai da Meran Tsimbe ta yi kwana 15 sannan ta duro cikin garin Kaduna a ranar Lahadi kenan. Kai tsaye ko jakarta bata ajiye ba ta nufi gidan ‘yarta Firdausi. Haƙiƙa Firdausi ta yi murna da ganin mahaifiyar tata. Bayan ta huta ne Firdausi ta faɗa mata rikicin da aka yi game da ɗaura wa ɗanta aure. Wata mulmulalliyar ashar Mera ta yi, sannan ta ce, amma kin mun daidai da kika aika 'yan iskan nan barzahu. Firdaus ta ce, wallahi na so a ce har da Zainab da shagen Ismail ɗin nan duk sun ci abincin nan, da na huta da ganin baƙin ciki. Mera ta ce, ko iya hakan ma da kika yi musu ai ya ishe su takaici. Ta ce, haka ne mama, don yanzu kam ɗari-ɗari suke ma kada jama'a su san da aure a tsakanin yaranmu gudun rasa 'yarsu. Mera ta ce, kamar ya ban gane ba. Firdaus ta ce, ƙawata Hajiya Zainab ce ta bani wannan shawarar, ni kuma na faɗa wa Muktar. Sai gashi ko ya sa wasu 'yan tauri na can saman unguwar nan sun wa Ismail cikin dare, suka tsatsare su da muggan makamansu. Suka yi masa kashedin cewa muddin ya kuskura ya sanarwa da yarinyarsa tana da aure a kanta idan ta girma, ko kuma suka sanarwa wani, to fa babu shakka sai sun daddatsa yarinyar a gabansu. Kuma suka ƙara da cewa Muktar ya ce a shaida musu, Billahi azim shi da kansa zai harbe su muddin suka fitar da maganar auren ko nan da shekara nawa ne kuwa. Hakika sun firgita, nan suka ɗauki wannan alƙawarin duk da sun san Muktar ɗin ne ya turo su kamar yadda ogan 'yan daban ya shaida musu.
Suka ce sun ji kuma babu wanda za su faɗawa. Daga nan kuma suka fito suka faɗa gidan Baba Yawale, shi ma suka yi masa barazanar kisa da ɓata masa suna a unguwar na cewa yana ɓata ƙananan yara. Hakan ne ya sa tun bayan rasuwar matarsa ya ƙi yin aure. Shi ma ya ɗaukar masa alƙawarin ba zai tada maganar ba, don shi ba mutuwar yake tsoro ba, ɓata masa sunan da suka ambata shi kawai yake jin tsoro. Firdausu na kawowa nan suka kashe ita da mahaifiyar tata, ta ce yauwa ‘yata, lallai kam, yau ne na shaida cewar ni ce na shayar da ke. Kuma gobe-goben nan zan koma wajen bokanmu akan ya ƙara ƙaimi wajen zautar mana da Muktar, ya zamo takalmin sakawarki, sai yadda kika yi da shi. Firdaus ta ce, ai wallahi mama, baki ga yadda yake rawar jiki ba idan na nuna bana son abu. Yanzu haka ma sai da na buɗe masa wuta aka ƙaro ma'aikata a cikin gidan nan. Miƙewa tsaye Mairo ta yi ta ce, kin yi daidai, sai dai ki ƙara matsa lamba, don nima ina son zuwa ƙasashen Turai in ga Turawa. Firdaus ta ce, a mama, kika ce kuma Haji za ki je. Nan mai rantsin ta tamke fuska ta ce, na fasa, wajen Turawa zan je wallahi, na gaji da ganinsa a TV. Ke daga can ma har birnin Kudus zani in gano ƙarshen bangon duniya, tunda an ce daga nan babu nisa. Firdaus kuwa dariya kawai take wa uwar tata. Sai da Mairo ta ɗauko jakarta ta bar gidan, tana fitowa ta buɗe jakar tata, ta ji babu sigarinta. Don haka sai ta tsallaka titi wani shago ta siyo kwalin tabar. Ta zo tsallakowa kenan ta jiyo ƙarar harbin bindigogi daga can nesa akan titi. Kawai sai gani ta yi duk mutanen da ke wucewa a saman hanyar suna kwanciya rubda ciki flat tare da mimmiƙe hannuwansu ƙasa. Ita kuwa sai abin ya burge ta, ta washe baki ta hango wata baƙar mota mai buɗaɗɗen jiki na nufota. Da alama daga ciki harbin bindigun ke fitowa. Ashe wasu muggan 'yan fashi da makamai ne suka je suka fasa wani banki da rana ƙiri-ƙiri suka saki wuta, duk suka karkashe ma'aikatan tsaron wajen, suka kwashi abin da suka ga dama suka fito. To da suka fito ne suka ci gaba da sakin wuta a bakin titin. Mutane sai ɓuya suke yi, wasu kuma na kwanciya a ƙasa, don sun san sarai 'yan fashin nan ba sa son a kalle su. Wani bawan Allah kuwa fitowarsa kenan daga masallaci da carbinsa a hannu, bai san me ke faruwa ba, don sun zata kallon su yake yi, shi yasa babu wata wata suka ɗaga katuwar bindigar nan tasu, suka sakar masa harsashi, har sai da gaba ɗaya hanjin cikinsa ya fito waje. Ya faɗi a nan ƙasa matacce, nan suka ci gaba da tsala gudu a motar tasu, babu ƙaƙƙautawa. Duk wanda suka gani kwance a ƙasa babu ruwansu da shi. Ana haka kuwa suka zo wajen Meran Tsimbe wacce ke tsaye tana washe baki. Burinta kawai ta yi arba da masu motar nan, ko ta jinjina musu da rashin imanin su kalar nata. Aiko ba ta yi aune ba, ta dinga jin saukar bullet manya-manya a ko ta ina a cikin jikinta. Sai da suka yi mata daga-daga, jini sai zuba yake kamar an yanka saniya, suka wuce abinsu. Mutanen da ke kwance jin ƙarar harbin da ake yi a lokacin ne ya sa jikinsu ƙara tsima. Sai da suka ji shiru ne na kusan awa ɗaya, sannan suka tashi suka yo kan Meran Tsimbe da jikinta ya yi face-face, kai daban hannu daban, kai ko'ina na sassan jikinta daban-daban, yadda ka san bom ne ya tashi da ita. Haka masu raunin cikinsu suka yi ta zubewa a wajen asume don tsabar firgita da ganin yadda aka ciccire wa matar sassan jikinta. Don ba su ma gane ta ba, har sai da aka gama haɗa jikinta waje guda, sannan wani maƙocin Malam Zayyani ya ce, "Inna lillahi, wannan ai Meran Tsimbe ce, matar Malam Zayyani mai almajirai." Na wasu daga cikin jama'ar wajen wanda Mero ta sha wulaƙantawa suka fara zamewa suna tafiyarsu tare da yi mata Allah ya ƙara. Sannan a hankali duk sai da kowa na wajen ya yaye, aka bar gawar Mero da Malam Isuhu maƙocinsu. Sai wani malami da ya tsaya, nan ya rage saura su biyu kenan. Nan malam ke cewa, asha, shi yasa ake so mutum ya kyautata alaƙarsa da mutane, amma wannan mata ba haka ba. Ni ma nan na tsaya ne ban tafi ba saboda taimakon musulunci, ba wai don ita ba. Dan ni kaina wallahi ta taɓa ture min rawani na a gaban jama'a, saboda kawai na mata wa'azi akan tana zagin Malam Zayyana mijinta. Malam Isuhu ya ce, wallahi ni ma haƙƙin maƙotaka kawai ya sa na tsaya, da kuma mutuncin da muke da mijinta. Amma ba don haka ba, ba zan nuna na santa ba ma. Dan ni wannan baiwar Allah cin mutuncin da take min ni da iyalaina kusan kullum Allah ya yawa da shi. Malam ya ce babu komai, ai dan Allah za mu yi mata.
Nan suka tsaida mai amalanke, aka kwashi sassan jikin Mero aka watsa a ciki, aka nufi gidan Malam Zayyanu mai almajirai. Ko kare kuwa bai biyo bayansu ba. Allah kenan. Yanzu da Mairo ta ga iyakar duniya. Ina wulaƙanta mutane da sauransu. Cewar mutumin da ya ba da aron baransa har ta samu albarkacin sanya ta a ciki. Shi yasa ake son ka gyara gobanka don gabanka ta yi kyau. Daga haka bai sake cewa komai ba har suka isa ƙofar gidan. Ya juye ta a ƙasa kamar kayan banza. Ƙudaje sai binta suke abin ƙyama. Daga nan ya ja baransa da nufin kai ta wajen wanki. Dan duk ya ɓaci da jinin Mero, baƙiƙirin da shi kuwa babu kyan gani. Lokacin da Firdaus ta ji mutuwar mahaifiyarta babu kalar haukan da bata yi ba. Tana ji tana gani wasu 'yan tsirarin mutane da ba su fi su 10 ba suka yi wa Malam Zayyanu kara aka je aka binne ta. Iyakar duniyar fa kenan Mero. Sai a je a girbi abin da aka shuka, cewar wasu daga cikin mutanen wajen. Sai da Firdausi ta yi sati ɗaya sannan aka fara samun kanta daga ɗan ƙaramin haukan da ta soma yi. Tana ƙara dawowa hayyacinta kuwa banda kuka babu abin da take. Sai da sannu sannan ta dangana don ganin cewa mai rantsin fa ta tafi, ba wai dawo mata da ita za a yi ba. Kuma ita yanzu inda za ta ganta ma ai sai inda gudunta ya tsaya, don babu wanda ya taɓa mutuwa ya dawo bare a fara a kanta. Haka dai har aka kwashe watanni har 7 da rasuwar mai rantsin. A lokacin kuwa Firdaus ta murmure, ta saki ranta gaba ɗaya, ta kuma ɗora daga inda ta tsaya na rura wutar ƙiyayyar Ismail a cikin zuciyar Muktar. Kuma kullum cikin cin nasara take. Amincinsu kuwa tsakanin Hajiya Hadiza gaba kawai yake yi, don yanzu Hajiya Hadiza ke zuwar musu wajen boka tana karɓo wasu ƙarin magungunan su yi ta bankawa mazajensu. Yanzu kam duniya ta zame musu sabuwa dal a leda. Kullum mutane suna ƙofar gidan Alhaji Muktar Maula, wanda zuciyarsu take a mace kenan. Wataran idan ya fito ya ba su, wani lokacin kuma ya ƙi fitowa har su gaji da zaman jiransa a ƙofar gidan su tafi suna masa Allah wadai. Wannan abun kuwa na matuƙar ƙona Firdausu zuciya. Ita ta fi son ta ga shi ma Ismail ya bi layin 'yan maula a wajen Muktar yadda za ta yi masa dariya kuma ta ji daɗin sake wulaƙanta shi. Amma sam ya ƙi zuwa. Wannan ya sa a daren ranar ta samu Muktar zaune a falonsa yana kallon labarai. Ta zauna kusa da shi, Khalifa na hannunta. Da sauri Muktar ya karɓe shi yana masa wasa. Amma sam yaron ya ƙi dariya yadda ya kamata. Muktar ya dube ta ya ce, "Gaskiya madam, yaron nan naki saraki ne. Idan ya girma ba ƙaramin muskilin mutum za a yi ba. Yanzu fa kalli, sai dai ya min murmushi idan na yi masa wasa, amma ba zai yi dariya ba." Firdaus ta ce, Alhaji na kenan. Kai dan yana ganin ka nema kullum, shi yasa ka samu ma murmushin. Amma idan baƙi suka shigo, baka ga yadda yake yi musu ba. Kaɗan daga halayen Khalifa na kenan. Tuntuni na fahimci hakan. Shi yasa nake masa laƙabi da mai tsada na. Amma da har za a wani cutar min da kyakkyawan yaron nan nawa. A haɗa shi aure da 'yar gidan matsiyacin can, wanda a kansa ma na zo mu tattauna yanzu. Muktar ya ce, "Wannan ai tsohon zance ne, kada ki damu madam ɗina, dan an daɗe da wuce wajen tuntuni. Ba na tunanin su ma ba su mance wannan jaririn auren ba wanda Baffa ya ɗaura kan ya rasu, dan na tabbatar sun ji tsoron abin da na ce zan aiwatar a gare su, muddin suka sake. Gaskiyar magana guda ɗaya ta fito daga bakinsu. Don haka idan sun gaji da ajiye ta, sai su yi gaggawar aurar da ita a cikin adalci na cewa zan ɓata ta a gun duk wanda ya zo neman ta. Zan sa a ɓatar da shi idan bai ji ba. Amma yanzu ta ci albarkacin auren ɗana da ke kanta. Don haka yanzu suna da damar da za su aurar da 'yarsu ga kowa ma. Amma ban da ɗana." Cikin jin daɗi Firdaus ta ce, "Wallahi kuwa su je can su ƙarata matsiyatan banza." Muktar ya sake cewa, "Wane batu za mu tattauna game da shi ɗin kamar yadda kika ce?" Firdaus har da gyara zama. Sannan ta ce, "Na ga wannan aikin ticin ɗin da matsiyacin Ismail ɗin nan ke yi yana karɓar wasu 'yan kuɗi. To shi ne na lura sai faman tadawa mutane kai yake yi, yana alfahari da shi. To ina da buƙatar ka sa a kore shi daga makarantar kwata-kwata, sai mu ga ta tsiya da feleke, mu ga da me zai yi taƙamar kuma. Don wallahi so nake na ga abin da zai ci ma ya gagare shi, ya zamto a ƙarƙashinmu.
Sai ya zo ya nema, mu kuma mu sa ƙafa mu haure shi. Idan mun so mu watsa masa tsaba ya tsatsaga, idan kuma mun ƙi mu watsa masa garwashi ya fice da gudu kamar karenmu na bakin gate ɗin can. Wata 'yar ƙaramar dariya Muktar ya saki ya ce, "In dai wannan ne an gama gimbiyata." Hakan kuwa ta kasance. Muktar ya yi wa makarantar da Ismail ke koyarwa tsinke tun kan ya wuce ofis ɗinsa ma ya je ya sakarwa shugaban makarantar kuɗi akan maganar korar Ismail. Da yake an samu mutumin ba shi da tsoron Allah. Duk da ya san Ismail na sahun farko daga cikin manyan malaman da suka ba da gudunmawa da wadataccen ilimi ga yara a makarantar. Don har award aka taɓa bashi na nuna haziƙanci da jajircewa, amma bai duba wannan ba, ya nuna ƙarfin ikonsa a matsayinsa na principal ɗin makarantar. Aka nemo takardun Ismail, aka yi masa kace-kace da jan biro. Kora ta wulaƙanci aka yi masa, babu fansho kuma babu garatuti. Gashi an ɓata takardun neman aikin nasa da mummunan shaida a kai, ta yadda in dai a Najeriya ne babu yadda za a yi gwamnati ta sake ɗaukarsa wani aikin kuma. Haka Muktar ya bar makarantar ko a jikinsa. Ismail kuwa yana zuwa aka bashi takardar kora ba tare da wani dalili ba. Ko da ya tambayi ba'asin hakan, nan take principal ɗin ya ce, "Ɗan uwanka ne ya biya aka yi maka wannan aikin, kuma ya ce idan ka zo a faɗa maka, idan kana buƙatar wani aikin, to yana neman mai kula da karensa a gida. Za ka iya zuwa ka fara yi masa aikin kula da karen nasa, idan ka so a yau ma za ka iya farawa. Wannan saƙo ne ya bani zuwa gare ka, kuma gashi na isar cikin ikon Allah. Don haka za ka iya fice min daga ofis ɗina." Ya yi maganar yana mai nuna wa Ismail ɗin ƙofar fita waje da hannunsa. Allah sarki Ismail, rayuwa ta yi masa halin nata na rashin tabbas. Don haka ko yana hawayen baƙin ciki ya bar makarantar tare da yi mata kallon ƙarshe. Ko da ya je gida ya faɗa wa Zainab dukkan abin da ya faru. Tausarsa ta yi tare da nuna masa amfanin haƙuri ga ɗan adam. Inda take cewa in dai yaya Firdausu ce ta sa Muktar ke wa ƙaninsa haka, to da sannu za ta yi ta ganin ƙarshensu, tun da gashi ta fara ganin alamun hakan daga mamarta marigayiya mai rantsimbe. Dole ta sa Ismail fara sana'ar gwari a can bakin hanya. Hakan kuwa ba ƙaramin faranta ran Muktar da Firdausu ya yi ba, ganin ƙasƙantar Ismail har ta kai haka. Shi ko Ismail bai ji komai ba, dan da ya je yana maula a tozarta shi, gara ya yi sana'arsa komin ƙanƙantar ta, in dai za ta ɗauki nauyinsa da kuma iyalansa. Haka ya yi ta sana'arsa kuma Allah ya sanya masa albarka a cikin al'amarin. Dan shi kaɗai ne yake irin wannan sana'ar a wajen. Duk kusan jama'ar unguwar a wajensa suke siyan kayan miya, ga kuma sauƙi da sauƙaƙawa, don sanin da ya yi tsada ba ta kawo riba, kuma kaɗan mai amfani ta fi mai yawa albarka. A haka a haka dai kuma rayuwa ke ta tafiya. Don babu abin da ya sauya daga muguwar ƙiyayyar da Muktar ke wa Ismail. Zuwa yanzu ma Muktar ya ƙara samun girma a ofis ɗinsu. Shi ya sa arzikinsa kullum ƙaruwa yake, babu wanda ya kamo ƙafarsa a kuɗi, shi ya sa yake sharafinsa son ransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa, ita razani.